Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Bakan Gizo kashi na 9. Zuwaira ta rufe ido ta dinga surfa ma Nazir rashin mutunci, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Duk kawaicin Nazir sai da ta sa ya biye ta suka dinga sa'insa. Ya fito gidan ta biyo shi har waje tana ta bala'i. Kafin ka ce mai mutanen unguwa suka fara taruwa suna kallon yadda take ta masifa, don shi kam Nazir mashin ya haye ya bar unguwar gaba ɗaya. Dije 'yar tsohuwa mai sai da ƙosai da ke maƙotaka da gidan su Nazir ta ƙaraso wurin Zuwaira cikin mamakin jin lafuzzan da take ta jifar Nazir da su, saboda kafatanin unguwar kowa ya san yadda yake ɗawainiya da ita da yaranta. Tsohuwar ranta a ɓace ta ce da ita, "A gaskiya Zuwaira, ko kaɗan baki halacci ba, a ganina ko me ma Nazir ya miki bai kamata a ce ki dinga jifar shi da waɗannan miyagun kalamai ba, dan Nazir ya yi maki gata da bautar da ko uwar shi bai yi ma irinta ba, haka ma ya yi wa ɗiyarki gata tamkar ƙasa bata shafe idon ubansu ba. Ita wannan yarinyar da kike ganin ta matar Nazir ce halal halak malak, don kuwa ubanta tun yana raye ya riga da ya ba da ita ga Nazir, amma da yake ke butuli ce sai kika manta duk alkhairan da Nazir ya yi muku, kika zaɓi ki watsa masa ƙasa a ido. To ki sani wallahi muddin kika hana masa wannan yarinya haƙƙin shi ba zai taɓa barin ku ba. Ba zai taɓa barin ku ku zauna lafiya ku ji daɗi ba." Ta ƙare maganar a cikin zubowar hawaye tausayin Nazir. Zuwaira da ke tsaye bakin ƙofar gida ko hijabi babu, lafuzan tsohuwar ya sa jikinta ya yi sanyi ƙalau, amma don gudun ta ba da damar da za a ganin ta a ƙasa, ta buɗe baki ta ce, "Au ki ce ashe daman can zaman gulma ce ake yi a cikin unguwar, to ai ba ni na ce dole sai ya yi min bauta ni da ɗiyata ba. Shi ya ji ya gani kuma ya yi don kanshi, ba matar shi aka ce ya yi wa ba, sai ya yi mana abu, ai ba mu ce ya yi mana abu dolen shi ba, don haka ban ga abin da zai sa a fara yi min ɗan ƙungu a unguwa ba ana zagi na. Haka kawai a sa ni a bakin duniya ni da yarana ba mu ji ba ba mu gani ba. To wallahi duk matar da ta yi da ni a unguwan nan ban yafe mata hakkina ba." Tana ƙare maganar matasan yaran da ke unguwar suka fara yi mata sowa, wasu matan unguwar kam har ciki suka tarar da ita suna ta zaginta don sun ji haushin zagin kuɗin goro da ta yi wa mutanen unguwar duka. Salis da ke tsaye da Amra ganin abin da yake faruwa ga kuma Amra tana ta kuka, ya sa ya yi sallama da ita akan sai gobe zai dawo. Ta yi masa Allah ya kiyaye tana tsaye har ya tada motar shi ya bar unguwar. Sannan ta ja kafafunta za ta shiga gida ne ta jiyo sautin Jamila a bayanta. Da sauri ta juyo ido cikin ido ta kalli Jamila da ƙiris take jira ta kai mata duka saboda haushinta da take ji. Ganin duk ita ce ta jaza wa ɗan uwanta shiga matsalolin da ya shiga, cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "Wallahi Amra kin ji kunya, kuma kin yi wasan da yaya Nazir yake yi miki butulci, kuma ki sani kin ci amanar shi, ya ɗauki son duniya ya ɗora maki, amma ke sakayyar da zaki yi masa kenan ki cutar da shi ke da mahaifiyarki, wallahi tunda kuka ci amanar shi ba mu yafe maku ba." Amra ta ƙara yawan zubar hawayenta cikin kuka ta riƙo hannun Jamila ta ce, "Yaya Nazir fa ni bai taɓa cewa da ni yana sona ba, haka ma ni ban taɓa ɗaukar shi a matsayin saurayina ba, a kullum ganin shi nake yi tamkar yayana da muka fito ciki ɗaya tamkar ke da shi. Don Allah Jamila ki fahimce ni, wallahi ba nufi na in yi wa yaya Nazir butulci ba, ni kawai ko a mafarki idan ina yi ban taɓa hasasho shi a cikin jerin waɗanda zan iya aure ba, saboda ina yi mishi kallon mutum mai daraja a wurina." Ba shiri Jamila ta ƙwace hannunta daga cikin na Amra tare da zubowar wasu sababbin hawaye masu zafi ta nuna Amra da hannunta yana rawa ta ce, "Ke jakar ina ce da ba za ki bambance so ko a ido ba, wa ya faɗa maki cewa baki ne kawai yake iya isar da so a wajen wanda kake so? Yanzu duk irin fifita kin da ya dinga yi a kaina shi ma duk ba so ba ne? Ta ya zai fifita son wata akan ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya matuƙar ba son ta yake yi ba? Yaya Nazir ya sadaukar da komai nashi akan soyayyarki, Farin cikinki nashi ne, kukanki nashi ne. Ya ba da rayuwar shi sukutum saboda taki rayuwar ta inganta. Jinin shi da ya yi ta kwantawa ana ɗiba ana saka miki a duk lokacin da ciwon ki na typhoid ya tashi, shi ma duk a wofi kika ɗauki hakan? To bari ki ji, idan har da gaske ne zancen da kika faɗo, kin tabbata ƙatanyar lusara wawiya dabbanya, tunda har ba za ki iya bambance aya da tsakuwa ba. Kuma ku sani, daga ke har ita mamar taki, Allah ya isa tsakaninmu da ku. Wallahi duk abin da ya sami yayana, wallahi da ku za mu yi kuka. Da gudu ta shige gida, inda ta bar Inna a tsaye ƙofar gidan, ita ma tana share nata hawayen masu cike da takaici da tsantsar tausayin Naziru ɗinta. Saboda ta fi kowa sanin yadda ya ƙwallafa ran shi a kanta, ashe ita ko kaɗan ma bata taɓa jin son shi a ranta ba. Tun daga ranar zaman lafiya ya yi ƙaranci a unguwar, saboda ko ƙannen Amra suka fita an dinga hararar hantarar su kenan. Ita kanta Amra sai da fita ta so ta gagare ta. Sai dai fahimtar hakan ya sa saurayinta Salis ya dinga turo mota ana kai ta makaranta ana dawo da ita. Saboda ganin Salis ɗin da zafin shi ya shigo yana ta yi musu ɓarin kuɗi, ya sa Zuwaira kanta ya ƙara kumbura sosai, rashin mutuncinta ya ƙara hauhawa. Inna har gida ta je ta sanar da baban Jamilu abin da yake faruwa, saboda Nazir ciwo ya kwantar da shi sosai kuma ya ƙi bari a kai shi asibiti. A cewar shi a bar shi kawai ya mutu, ya fi son mutuwa da a ce ya rayu yana gani Amra ta auri wani ba shi ba. Baban Jamilu abokin Nazir har family house ɗin su baban Amra ya yi tattaki ya je akan maganar auren. Suka zo wa Zuwaira da zancen, ta rufe ido ruf ta girba musu rashin mutunci tare da yi masu kashedi akan kada shegen da ya koma shiga sabgarta da yaranta. Suka yi kaca-kaca da ita, daga nan suka yi zuciya suka zare hannunsu akan lamarinta da yaranta. Don sun san duk wani iskanci nata bata isa ta aurar da Amra ba tare da masaniyarsu ba. Mutanen unguwa suka hana Salis ɗin zuwa unguwar, don duk lokacin da ya zo matasan unguwar da abin duka suke korar shi a unguwar. Sun sha fasa masa gilasis ɗin mota ko sace masa tayoyin mota, amma ba zai hana shi dawowa wajen Amra ba, saboda Allah ya jarrabe shi da tsananin santa, shi yasa ya yi ta sakar masu kuɗi yana yi masu wacaka da nira. Salis mai kuɗin gaske ne, shi yasa kai tsaye ya siya wa su Amra wani sabon gida. Cikin dare suka yi ta kwasar kayansu tsawon kwana 3 har suka kwashe. Wata safiya sai dai aka wayi gari gidansu da tsada kwaɗo, sun bar unguwar ba tare da sun yi wa kowa sallama ba, wanda jin hakan ya ƙara saka Nazir cikin wani sabon tashin hankali, don sai da ya yi wata 2 asibiti ana fama da shi sannan ya ji sauƙi, tare da shawarwarin abokin shi Jamilu da yake ta ƙarfafa masa gwiwa akan cewa rasa Amra ba shine rasa komai nashi a rayuwa ba, ya zama dole ya cire ta a ran shi ya dawo a kasuwar shi ya tallafi kanshi da mahaifiyarsa da kuma ƙanwarsa. Aiko aka ci nasara, Nazir ya fara saka dangana a ran shi har ma ya koma kasuwarsa, shagon Jamilu kuma yana zuwa makaranta. Amma fa a ran shi ya ci alwashin duk hanyar da zai bi sai ya bi ta ya dasa masu baƙin ciki daidai da yadda suka yi masa ko ma fiye. Amra kam soyayya ta yi tsanani ita da Salis ɗinta, kasancewarta sabuwa a fagen so, ya sa ta dulmiya sosai akan son Salis. Da kanta ta je dangin babanta ta ba su haƙuri akan abin da Zuwaira ta yi musu. Kasancewar an ce hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yar, ya sa suka haƙura suka karɓi Salis a matsayin mijin da zai aure ta. Aka shiga shirin biki gadan-gadan, sai gashi ana saura 'yan kwanaki ya ce ya fasa. Daga nan aka ci gaba da abin da ya yi ta faruwa ga rayuwar Amra. To kun ji waiwayen da muka yi, wanda ya muke tsammanin zai haska mana tafiyarmu har ma ya yi mata ado. To masu sauraro, mun dawo gundun labarinmu, za mu ɗaura. Zuwaira ta ƙaraso gaban ɗan sandan mai kawo sammacin cike da firgici ta ce, "Wa kace yake ƙarar?" Kai tsaye ya ce da ita Nazir ne yake ƙarar Zuwaira a kotu. Don haka ranar 23 ga wannan wata da muke ciki, kotu tana neman ta, watan gobe kenan. Rashin halartar ta tamkar cin karo da saɓa dokokin shari'a ne. Don haka za a ɗauki mummunan mataki akan hakan. Na bar ku lafiya. Ya haye ɗan acaɓar da ya zo da shi suka bar ƙofar gidan. Zuwaira ta ɗora hannu a kai ta ce, "Na shiga uku ni Zuwaira, har abada ba zan taɓa manta wannan baƙar ranar ba. Yanzu ni Nazir zai ji kai ƙara kotu? To da na masa me kuma?
In ban da cin zarafi. Ta ƙare magana cikin kuka ta yi cikin gida, jikinta sai rawa yake saboda tashin hankali. Gaba ɗaya jikin kowa ya yi sanyi ƙalau, musamman anti da kuma shi kanshi malam ɗin. Dangin baban Amra kam da suka tuno lokacin da baban Jamilu ya zo masa da zancen auren Nazir da Amra, ba su sha mamakin jin hakan ba, musamman da suka tunkari Zuwaira da zancen irin tozarcin da ta yi masu. Kai tsaye suka biyo ta a baya, suka zazzauna, kowa ya yi jugum-jugum. Wani daga cikin dangin baban Amra ya yi gyaran murya ya ce, "To Zuwaira, kin ga irin ranar da muke gudar maki ta zo, kin ganta da idonki, kin tuno cin zarafin da kika yi mana akan mun je maki da zancen auren yaron nan da Amra, to in kin mance, mu ba mu mance ba cin mutuncin da kika yi mana akan hakan, saboda haka ni dai wallahi babu ruwana, ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba. Ke da kika ji kika jiyo, ga ki ga wannan yaron, sai ki ƙwaci wuyanki a hannun shi don kanki, dan ni dai kam wallahi na zara hannuna, kin ga ma tafiyata." Ya miƙe tare da saka takalmin shi zai fita, wani daga cikin dangin nashi shi ma ya miƙe ya ce, "Jira ni mu je, dan ni ma kam na fidda wuyan hannuna." Haka suka fice ko sallama ba su yi da kowa ba. Zuwaira ta ƙara rushewa da wani sabon kuka. Asabe da ke goye da jaririn Amra ta kai kallonta ga Amra, tana karantar yanayinta da na Zuwaira, saboda a take zuciyarta ta ƙara tabbatar mata da zarginta na cewa Zuwaira ba ta da gaskiya, duba da yadda ta bi duk ta ruɗe gaba ɗaya. Wani yayan baban Amra ne yake sunkuye da kanshi tun bayan fitar 'yan uwanshi yana tunani. Ya ɗago fuskar shi cikin sanyin jiki ya ce, "Zuwaira, ki adana hawayenki ko don gaba su yi miki wani amfani. Dan ni kaina abin da ya sa ban bi sauran 'yan uwana ba saboda kawai ita Amra. Dan ba za mu rungume hannuwanmu dukanmu mu bar ki da matsalarta ba, musamman saboda wannan auren nata da mu muka yi jagaba wurin aurar da ita ga wannan yaro Nura. Saboda haka idan kin san akwai wata ƙullalliya da kika aikata, ki sanar da mu gaskiya tun kafin a kai ga shiga kotun, saboda a nemi yaron nan Naziru a yi sulhu cikin gida ba tare da an shiga kotu duniya ta yi mana tofin alatsi ne ba. Don wallahi in dan ta halinki ne ba zan taɓa saka kaina a matsala ba. Don haka ki yi bayani a gaban kowa meye gaskiyar wannan baɗakalar." Zuwaira ta ƙara saurin kukanta ta ce, "Wallahi Allah ƙarya yake yi, ba matar shi ba ce, shi dai kawai ya yi hakan ne don ya rama abin da na sa aka yi mashi." Kai tsaye wan baban Amra ya ce, "Me kika sa aka yi masa?" Zuwaira ta sassafta kukanta ta ce, "Saboda ya sace yaron da Amra ta haifa ne, muka kama shi na yi kururuwa mutane suka dira a kan shi suka yi ta jibgarsa, to shi ne yake so ya rama ya biyo ta wannan hanyar. Ai wallahi sai Allah ya isar mana akan mutuncin gidanmu da yake so ya zubar." Ta ƙare magana tare da face majina da gefen hijabinta. Wan baban Amra ya miƙe yana saka takalminsa ya ce, "To ni zan wuce sai gobe insha Allahu. Zan yi ƙoƙari in halarci kotun, tunda dai kin tabbatar da ba wani abu da kika ɓoye. Allah ya kai mu goben lafiya." Gaba ɗaya aka ce amin. Ya yi sallama da su ya fice gidan. Mijin anti ya kai kallon shi ga Zuwaira ya ce, "Kwantar da hankalinka. Insha Allah zan yi ƙoƙarin bin kes ɗin saboda a yi sulhu ba sai an yi zaman shari'a ba." Anti ta yi caraf ta ce, "Ni ko sai na ga kada a katse mana hanzarin shi, gara a bari kawai a yi shari'ar, saboda gaskiya ta fito ko don a fitar da wannan yarinya a tsaka mai wuyar da take ciki, tunda ai gashi anti ta tabbatar da cewa sharri ne yake biyar su da shi. Gara kawai a yi fito na fitan tunda haka yake so, don idan ba kotun ce ta shiga tsakani ba, wallahi ba zai taɓa barin Amra ta ji daɗin zaman aurenta ba." Zuwaira ta fashe da wani kukan ta ce, "Da za a yi sulhun ni dai wallahi da na fi jin daɗi. Don zuwa kotun a yi shari'a ba ƙaramar bankaɗa ba ce a gare mu." Malam Nura cike da jin haushinta ya miƙe tsaye ya ce, "Ni zan tafi sai goben idan Allah ya kai mu." Shi ma wanda yake matsayin waliyin shi ya miƙe ya ce, "Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rigima lafiya." Anti ta ce amin. Su ma suka yi sallama da kowa suka fice. Mijin antin ya miƙe tsaye shi ma ya ce, "Bari in je kotun in ji me ake ciki, saboda an yi dace kotun da nake ciki ce za a yi shari'ar." Zuwaira tana share hawaye ta ce, "Don Allah ka yi mani ƙoƙari, kada ka bari a yi shari'an nan." Ya yi ‘yar dariya ya ce, "Kada ki damu, insha Allah komai zai yi settling." Sannan ya fice. Anti ta biyo shi har suka kai bakin motar shi. Ta kalle shi da kyau ta ce, "Ina ga a bari kawai a shiga shari'ar, don a gaskiya matuƙar ba hakan aka yi ba, to har yanzu tana ƙasa.
Tana ƙasa tana dabo. Domin kuwa rayuwar yarinyar ce abin tausayi, ya kamata a walwale komai a baiwa mai gaskiya gaskiyar shi. Don zuciyata tana bani cewa Anty Zuwaira ba ta da gaskiya, to kaga gara a fallasa duk wani abin da ke ɓoye ko don a san makomar auren Nura da ita Amra. Uwa uba ga wannan yaron da ya zama wajibi a san wane ne ubansa na gaskiya. Mai gidanta ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, maganar ki gaskiya ce kuma abin dubawa ce, saboda haka insha Allah zan tsayu sosai akan goyon bayan gaskiya a duk inda take. Fatan mu kawai Allah ya shige mana gaba. Ta ce amin, sannan suka yi sallama ya ja motar shi ya wuce, ta koma cikin gidan bayan sun yi da shi akan idan ya ƙare zai zo ya ɗauke ta su tafi gida. Anti ta koma gidan da sauri saboda matsuniyar da yaron yake yi a bayanta yana ƙoƙarin yin kuka. Tana shiga gidan ta sauke shi ta miƙa wa Amra da nufin ta bashi nono. Amra tana sharar hawaye ta ce, "Anti, ki bar shi a hannunki, ni wallahi ba na son yaron, tunda duk akan zuwan shi duniya ne muke cikin wannan tashin hankalin. Da ba shi ai da duk hakan ba za ta faru ba." Anti ta kalle ta sakato ta ce, "Ba na son sakarci, ni karɓi yaron ki ki bashi nono, da shi da ba shi da shi da kuma babu shi duk tunda Allah ya ƙaddaro sai an yi hakan, don haka ki ma daina ɗora masa laifin tun kafin ki ɗaukar wa kanki zunubi a banza. Don lokacin da kuka yi abunku shi bai ma san zai zo duniya ba." Amra ta karɓe shi kamar wadda aka ba kashi ta fara bashi nono tana sharɓar hawaye. Anti ta zo kusa da Zuwaira ta zauna sannan ta ce, "Anti, ki daina ɗaga hankalinki tunda dai ai da gaskiyar ku, don shi Allah ba azzalumin sarki ba ne, zai saka wa duk wanda aka zalunta har ma ya biya mai haƙƙi haƙƙin shi akan cutar da aka yi masa." Maganganun Anti Asabe tamkar dukan guduma Zuwaira take jin sa a zuciyarta, shi yasa ta ƙara sautin kukanta. Ƙarshe ma shigewa ɗakinta ta yi tana ta gunjin kukanta, wanda ya ƙara ɗaga wa Amra hankali, ita ma sai kukan take. Anti ta ɗaga murya ta ce, "Wallahi anti ki daina wannan kukan da kike, kina wahalar da kanki a banza. Dan mai gida ya ce zai tsayu sosai akan ya bai wa mai gaskiya gaskiyar shi tsakaninku da Nazir." Aiko da gudu Zuwaira ta fito ta kinkimi buta ta yi bayi a guje saboda cikinta da ya murɗa ba shiri, don ta san ita kam watan tonon asirinta ne ya kama. Haka ta yi ta zarar zuwa bayi har lokacin da mijin antin ya dawo ya tafi da ita. Amra kam ƙulewa ta yi ɗaki tana ta ci gaba da kukanta, musamman idan ta tuno kalaman da Jamila ƙanwar Nazir ta yi mata. A ranta ta ce, "Wato dai da gaske yaya Nazir so na yake yi, shine bai sanar da ni ba. Idan aka ce wannan yaron nashi ne, to ni kam ina zan saka kaina don kunya." Ta ƙara fashewa da sabon kuka a fili ta furta, "Wallahi idan har da gaske kai ne ka yi man ciki, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba. Ai inda Jamila ce ba za ka so a yi mata hakan ba." Haka dai suka kwana gidan cikin faɗuwar gaba da fargabar zuwa goben, wadda Zuwaira ta kira da sunan ranar tonon asiri. Ko da safiya ta waye Zuwaira ta yi zuru-zuru saboda tsananin fargabar da tashin hankalin da take ciki. Har anti ta zo gidan akan su tafi kotun ko shiryawa ba ta yi ba, saboda kwance take kamar wadda ta yi sati tana jinya. Don ko wankan jaririn da take yi wa yaron Amra a ranar kasawa ta yi. Dole Amra ce ta lallaɓa ta yi masa sama-sama sannan ta shirya shi, amma fa ita kam kanta ƙarfin hali ne kawai take yi, don gaba ɗaya ba ta da wani sauran kuzari a jikinta. Da ƙyar anti ta shawo kan Zuwaira ta yi wanka, sannan ta karɓi yaron Amra ta goya shi suka nufi kotun, wadda mai gidanta yake jagorancin alƙalanci, wadda a can ne za a yi shari'ar su Zuwaira. To fa masu sauraro, ku garzaya mu je kotu, kar a yi babu mu. Ni dai na tafi wallahi. To sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba masu sauraro. Za mu dakata a nan sakamakon lokaci ya gabato domin jin yadda za ta kaya. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.